Sai ka yi da shi ne kuka ce sai a barta ko? Ba a barta. Kenan an barta babu ta. Ta huɗu ta dawo ta uku. Sai masu bayanin da suka yi, sai ka ƙara raka'a ta biyar, amma ba raka'a biyar kai ba. Wannan raka'a, to inda hukuncin yake yanzu, an jefar da wannan raka'a, an ƙara raka'a ta biyar ta zama raka'a huɗu, saboda gabatar lahiya an rabu da ita. To sai daga baya an cika sai a yi ni. Sai a yi sujada, sujada ba'adi. Dalili, saboda an ƙara. Ke tun da zuwa baki tare da mu a shi. Tun da zuwa ki tare. Yau shine raka'a huɗu. Kana sallah ka yi raka'a biyu. Ka tabbata kana da su. Ka tashi raka'a ta uku. Sai ka bar mata ruku'i ko sujada. Ka shiga raka'a ta huɗu. Ka tashi tsaye raka'a ta huɗu kenan. Wannan raka'a hukuncin ta ka yadda ita, sai ka ƙaro raka'a ta biyar ta zama matsayinta. In ka gama sai ka yi sujada ba'adi. Dalili, ka yi ƙari. Dama sujada ƙari shi ake wa sujada ba'adi ko? Ragi yake maka mu. Wassalamu alaikum. Gaskiya ne.
Mu da ku a cikin sauran rayuwarmu da ta ragu zuwa gare mu, ya kamata mu ci gaba da addu'a da ba da ƙoƙari a cikin aikata alheri ala kulli hali. Ku kun kai matsayin wanda ana ganin alama kun kai matsayin sha'anin fahimtar inda aka fito da inda za a, saboda kamar da alama kun fara hankali. Amma kuma a ala kulli halin hawan nafsu da shedan su ba su fasa kawo hari zuwa gare mu. Sai dai addu'a, sai dai addu'a. Abin da muke horon ku da shi, abin da malamai ke umarta ku da shi, ku riƙe gangangan. Mutum ya kula akan sha'anin biyayya wa iyaye kamin ainihin Allah ya kawo lokacin da ya tafi zuwa ma'ana gidajen mazajenku, wanda can ne za ku ci gaba da irin wannan hidima. Da yawa fa muna gani dai, saboda wannan al'amari mun san cewa ko ina akan samu irin wannan ɗan matsalolin. Kaga saboda yarinya ta girma, uwarta da babanta suna yi mata magana, amma kuma sai ka ce ma ba taɓa karatu ba. Malmakin ina wani sai ka zaburo ka faɗi gurin. Sai ka zo ya tsaye ƙanƙan ma. Uwa ce haka, ba ana gaya muku ba kullum ko abin da ake karantar da ku, sai a ga ba alama haka. Uwa ta kira, uba ya kira, ya abin da ya kamata yi. Ko da dai kaɗan sun koya, mammaga ne, haka aka so. Alama kenan karatun nan an ɗauke shi kuma an yi aiki da shi. Kuma sai ga mutum ya zo yake kam sai. Uwa ce haka ake. Don haka wallahi ku kula saboda dan a ci ribar da abin da ainihin aka gaya muku da kuma ainihin amfanin karatun kuma da amfanin sauran rayuwa da ta ragu kenan. Ya kamata ku kula da girmamawa da iyayenku, girmama malamanku, girmama mazajenku, girmama dukkan wanda ke gaba sama gare ka. Wajibi ne ka girmama shi. Kullum abin da ake karantar da mu shi kenan domin rayuwar mu ta yi kyau, domin mu dan mu samu makasudi, ma'ana mu tar da Allah lafiya lau, kuma ai marhaban da mu insha Allah. Don haka Allah ya taimake mu da taimakonsa. Allah ya ruhu asiri, Allah ya mana jagora. Ya Allah ka hana mata lababiya albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana muwafaqa. Allah ya sa muku kuma albarka. Wata karatun ku albarka. Da sauran dukkan aikin ku na da'a Allah ya sa masa albarka. Allah ya mana muwafaqa. Sai ai da gaske Allah ya taimake mu da taimakonsa. Ku kuma malamai Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya karɓi gwiwanku albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya biya dukkan bukatun ku, muku fatahi. Kuma ya kamata ne dama gare ku ko ba dan kuɗin Laraba ba. Ye wanda ya riƙe kidala ta da ya rashe malam wannan da a sayarwa. Ya ce shi kenan alhamdulillah Allah saka da alheri. Haka ake so dama, da haka nan ne ake samun taraki cikin al'amari. Allah taimake mu taimakon sa. Allah ya wasir. Dan haka ga shawarar da za mu gabatar cewa an ce za a gabatar da shawara akan maulidin Shehu Ibrahim Allah ta'ala anhu da kuma sha'anin sauka.
Na'am.
Wanda za a faɗakar da mutane su zo da gudunmuwa, kowa gwargwadon abin da Allah hore masa. Da muka yi maulidin shi Tijjani, wannan abin ya ɗan sun samu rayuwa.
Eh, shi ne.
Sai na ga ko fiya wata ba mu da bai ba. Don haka ga wani ɗan ƙanƙanin canji.
To, masha To,
Ni na fara ne. ba nan tsaya ba, insha Allah zan ci gaba da kamun ranar ta zo.
To, Allah ya saka
In dai Allah ya yarda, insha Allah. Don haka in Allah ya, amin, amin.
Kuma da ma an yi daidai, ga wata nan ita ma tana ban kwana yanzu.
Masha Allah.
An gama addu'a gare ta, kuma gashi kun ƙara addu'a, kuma a ƙara mata addu'a.
Masha Allah.
Da sauran ma gabaki ɗaya.
Masha Allah, a lokacin aure ya zo.
Eh, ƙwarai, insha
Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya nuna mana lokacin, Allah ya kawo lokacin.
Amin.
Masha Allah.
Masha Allah.
Bismillah, bismillah, addu'a. Amin, amin.
اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد.
Kuma sauran Allah ya kawo musu na kirki na gari, mazaje na
Ga kuma ga maza nan su ma.
Haka nan kuma Allah ba ku mata na gari. Albarka ne.
العفو والعافية والمعافاة في الدين والدنيا والآخرة.
Amin.
اللهم إنا نسألك اللهم اجعل في ديارنا. أنت مولانا فنعم المولى. اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
آمين.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
آمين.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا يا رب العالمين.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya saka da Amin.
Salatul Fatiha. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Alhamdulillah.
To ai ya ma yi to tun da kuma ya sai mu ci gaba da sanarwa kenan ko?
To.
Eh, kuma malamai dai ai duka sun ji ko magana makasudin wannan, ko akwai sarkoki ne na ɗalibai sun kai?
A da mun Mun sai dai kaman akwai ɗalibai guda huɗu da za a yi masauka.
To.
Mun sai dai a ɗan tattauna wata magana game da hakan da kuma tsarin yadda za a isar da saƙonni ga al'umma.
To ga manan waje ɗin wajen malam mai suna ɗin, sai a taɓo shi tunda Eh, sai mu Insha Allah.
To. Insha Allah. له أخلده. كلا لينبذن في الحطمة.
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد.